Tsaffin shugabannin Najeriya guda biyu, Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari, sun gurfana a gaban kotun sasanta rikicin kwangila domin ba da ba'asi dangane da soke kwangilar aikin samar da wutar lantarki ta Mambila, batun da ke ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya duba da biliyoyin naira da aikin ya laƙume. A yanzu dai majiyoyi daga birnin Paris sun ce kamfanin Sunrise Power ne ya shigar da ƙarar, inda yake buƙatar Najeriya ta biya shi kusan dala biliyan 2.5 saboda soke kwangilar ta dala biliyan 6. Rahotanni sun ce tsohon ministan wutar lantarkin gwamnatin Olusegun Obasanjo, Olu Agunloye, ne ya bayar da kwangilar ga kamfanin Sunrise ba tare da sanin shugaban ƙasa Obasanjo a lokacin ko kuma majalisar zartarwar lokacin ba, da dole hakan yake zama doka. Bayanai sun nuna shi ma shugaba Buhari lokacin da yake mulki bai baiwa ministan shari'ar lokacin Abubakar Malami damar shiga wata yarjejeniya ta sulhu da kamfanin ba. Sai dai rahotannin sun nuna shi Malamin ya shiga sulhu da kamfanin, inda aka ce za a ba su dala miliyan 200 da Buhari ya ce babu sanin shi a labarin. Wani abu da 'yan Najeriya ke ganin ya zama musu dodorudo, a wani lokaci zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari, ministan wutar lantarki Babatunde Fashola da yake yi wa majalisar wakilai jawabi ya ce an ci ƙarfin aikin sama da kashi 70 har an dinga ciwo bashin biliyoyin dala domin aikin daga China, wanda a lokaci guda ma an saka sama da naira biliyan 70. Amma wanda ya gaji Fasholan, Injiniya Sale Mamman, ya ce ko da wurin ba a share ba bare a je ga batun biyan diyya. Fadar shugaban Najeriya dai a yanzu ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta musanta tilastawa shugabannin gurfana a Faransa, sai dai bata ƙaryata batun shari'ar ba. Shekaru aru-aru sama da 40 ana maganar batun aikin samar da wutar lantarkin ta Mambila, wato Mambila Hydroelectric Power Project, da aka tsara ta samar da ƙarfin megawatt 3,050. Mabambantan lokuta an saka biliyoyin kuɗi cikin kasafin Najeriya domin aikin wutar da har yanzu ko share wurin ba a yi ba. Ya kuke ganin wannan lamari? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section.